Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta kuma muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 64, inda Alhaji ya yi wa kowa siyayya domin babu laifi Alhaji Ma'azam yana da adalci, baya son tauye wani. Sun fito harabar Shoprite ɗin ne sai ga wani bature ya ƙaraso ya ce wa Alhaji Ma'azam idan babu damuwa yana son su ɗauki hoto da 'yar shi domin ta yi mai kyau. Ya ƙara da cewa Alhaji ka iya haihuwa, 'yarka kyakkyawa kamar ba a Najeriya ba. Murmushi Alhaji Ma'azam ya yi ya ce ai ku kuke rena Najeriya, Allah ya mana baiwa da abubuwa da dama a cikin wannan ƙasar tamu, gashi kuma har keta ruwa kuke yi. Keta ruwa kuke yi. Murmushi baturen yayi ya ce ka yi gaskiya Alhaji, domin gashi na gani a kan dotarka. Murmushi Alhaji yayi ya ce babu damuwa, amma sai dai mu ɗauka tare a haɗa da daɗi a cikin hoton. Dariya baturen yayi ya ce me zai hana kuwa, ko ku matso mu ɗauka. Sun fara ɗaukan hoton kenan Hajiya Ramlat ta matso domin a ɗauka da ita. Baturen ya ce no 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 no, alamun kada ta shiga ta ɓata musu hoto. Ba Alhaji ba har Nana sai da dariya ta kusan suɓuci musu. Dan ganin yadda Lamrat ta matso goɗe-goɗe da ita wai za ta shiga hoton. Alhaji kuwa gimtse dariyar shi ya yi tare da ƙarasa inda take tsaye. Hakan kuma ya ba wa baturen daman ɗaukar hoton shi da Nana kaɗai, kuma sun yi kyau sosai. Bayan sun gama ya matsa ya nuna wa Alhaji, ya yi wa Alhaji godiya. Alhaji ya ce ga wayar shi ya tura mai hoton nan kaɗai ya yi, ya tura mai duka. Sannan ya ɗauko wata siririyar sarƙa a cikin motar shi ya ba wa Nana ya ce ga gift ya ba ta. Kin ansa ta yi, sai Alhaji ne ya amsa ya yi wa baturen godiya har da canjin namba ɗin juna kafin suka nufi gida. A daren a ɗakin Hajiya Lamrat yake, babu irin ƙorafin da bata yi mishi ba akan yadda Nana take sakawa masu tsada, irin kayan da take sawa masu tsada. Ya ce Lamrat baki da godiya Allah, duk tafiya idan na yi sai na siyo miki kaya masu tsada, amma na rasa me yasa ba kya gajiya da ƙorafi. Kullum ki ce an yi kaza an yi kaza. Haba dan Allah Ramlat ta ce Alhaji na yi imanin iyayen yarinyar nan, ko in ce mahaifin yarinyar nan, ba don Allah ya baka auren Khadija ba. Kawai son abin duniya ne da kuma son zuciya, domin na ji an ce dangin uwarta masu kuɗi ne sosai, dangin uban ma akwai masu kuɗi sosai, amma na rasa me yasa ubanta ya zaɓi ya baka aurenta. Yarinya ƙarama kyakkyawa kuma to me yasa ya zaɓi aura wa tsoho ita? Cikin dattaku Alhaji Ma'azam ya ce rashin son abin duniya shine yasa ya aura min ita da kuma neman kwanciyar hankalin 'yar shi. Bai biye wa son abin duniya irin na dangin ku ba. Ya nema wa 'yar shi nagarta domin ya san halina, ni ba mutumin banza ba ne. Idan kina tunanin kuɗi ne ya sa ya aura min 'yar shi, to lokaci ya yi da za ki sani tun da ya aura min Khadija bai taɓa karɓan ko sisi na ba. Ko da na kira domin ya turo min account number ɗin shi baya turowa. Na yi nacin har na gaji. Haka ne ya sa nake aiken Sale ɗan gidan Inna Jamila domin ya kai mishi saƙo, kuma ko da ya kai baya amsa, sai an yi da ƙyar kafin yake amsa. Ya ce kuma don Allah daga yau kada a sake kawo komai. Don haka ki sani ba ni da abin da zan ba su wanda Allah bai ba su ba. Sannan ki daina bibiyar dangin Khadija wai don ki san masu kuɗi ne. Kin san talakawa wataran zuciyarki tana gab da bugawa domin bincike ba shi da kyau. Kin bi kin hana kanki sukuni. Ina mamakin ke da kike Lagos amma duk abin da Arewa take ciki a bakinki nake ji. Haka suka dinga gwamawa da ita. Washe gari aka tashi da azumi. Ɓangaren su mama kuwa a nata shirye-shiryen na tafi Saudiyya don yin umra. Kaf dangin suna cikin wannan tafiyar. Mama ta yi tsananin farin ciki da wannan karramawar da Yaya Ahmad yake mata, domin har da sunan mama a cikin wanda Alhaji Mudassir ya biya wa mama. Amma Ahmad.
Yaya Ahmad ya ce shi dai a bar mishi mama. Haka ne ya sa Momi ta ce babu komai, insha Allahu nan gaba sai mama ta je aikin hajji. Tun azumi na 10 wasu suka fara tafiya, inda Momi da iyalanta har sun ɗaga domin suna cike da kewar Salma. Haka ne ya sa suka fara gaba har da Mimi da 'yan biyu. Yaya Sadiq da matar shi da Hajiya Babba da sauran 'yan uwa. Ana gobe za su tafi ne, baba kuma jikin nashi babu daɗi. Haka ne ya sa ya haƙura da zuwa. Ran Hajiya bai so ba domin tare ta so su tafi, amma jikin baba ɗin babu daɗi har ruwa sai da ya sha. Haka ne ya sa ta ce don Allah idan Allah ya kai mu aikin hajji sai su tafi tare. Haka suka ɗaga cike da kewar baba. Mama kuma dama tana cikin wanda Yaya Ahmad ya biya wa, kuma su sai an kai azumi kusan 20 kafin su ɗaga. Haka ne ya sa ta ce ko za ta fasa tafiyan ne. Baba ya ce wallahi ta je, ya samu sauƙi. Haka ta tafi Kano domin tare za su tafi da Anty Aisha da Hajiyar Yaya Ahmad da sauran 'yan uwan shi. Da zuwa mama take tambayar Anty Aisha ya za a yi da Haidar. Dariya Anty Aisha ta yi ta ce Anty Kubra yayar Yaya Ahmad za ta bar wa shi saboda ita ba za ta je umra ba, aikin hajji za ta. Mama ta ce to nonon fa wa zai dinga bashi? Dariya Anty Aisha ta yi ta ce ai mama tun yana wata 5 ya daina karɓar nono sai madara. Kuma ta ƙura mata ido mama ta yi ta ce ya daina karɓar nono ko kuma kika daina bashi? Aisha ne gafa na fa gane ku ya kanta yana rawa ke da Ahmad, ashe tsawon watannin nan kwanan yaron nan ƙwarar yaron nan kuke yi. Anty Aisha ta ce don Allah ki yi haƙuri mama, ba laifina ba ne, Haidar ɗin ne baya amsan nono, ko da an bashi baya sha, kuma yanzu yana cin komai musamman madara da ƙwai. Mama ta ce shi ya sa gashi nan ƙato da shi tabarakallah masha Allah kamar ba ɗan wata 8 da watanni ba. Murmushi Anty Aisha ta yi ta ce mama kin huce? Harara mama ta jefa mata ta ce kada ki yi hankali da dai rawan kan Ahmad ya sa ki yi wa Haidar ɗin ƙani baki shirya ba. Dariya Anty Aisha ta ƙyalƙyale da shi ta ce haba dai mama, ai sanin hali ya sa sai kuma ta yi shiru. Mama ta ce ƙyali kya ji da shi dai. Azumi na da 21 suka ɗaga inda Anty Aisha suka cike da kewar Haidar ɗin, sai dai mu ce Allah ya dawo da su lafiya. A garin Lagos Alhaji Mu'azzam ya so gaba ɗaya su tafi umara, amma sai Lamrat ta ce ya bari sa je aikin hajji idan Allah ya so. Haka ne ya sa ya haƙura ba don ran shi na so ba. Yau an kai azumi 27 ana ta shirye-shiryen sallah. Su Lamrat ana shirya abinci domin yau abokan Alhaji wanda ba su samu tafiya umra ba su ne za su zo domin buɗe baki a gidan. Haka ya sa ake ta shirye-shirye gidan cike da mutane, ciki kuwa har da Sagir. Amma yanzu domin buɗe baki ya zo. Abokan Alhaji sai yaba wa Nana suke saboda yadda take gaishe su cike da ladabi da biyayya. Hakan kuma ya yi wa Alhaji daɗi. Kafin su tafi har kuɗi masu yawa suka bata. Hajiya Lamrat ma sun bata tunda duk a tsakar gidan aka yi buɗe bakin. Ba su suka bar gidan ba sai kusan 10 na dare. Alhaji ya kalli Sagir ya ce kai ba za ka je gida ba ne? Sagir ya ce uncle ka san tun da mom ta wuce umra bana jin daɗin zaman gidan. Haka ne ya sa nake son yau ɗaya in kwana a nan. Lamrat ta ce to menene abin damuwa Sagir? Ai nan gidanku ne. Ko da gidan nan kake so ka dawo da zama babu mai hana ka. Alhaji ya ce ki bashi makullin spare part ɗin can sai ya je ya kwana. Amma ta ce to shi kenan babu damuwa. Misalin ƙarfe 2 na dare Alhaji Mu'azzam na kwance da Hajiya Lamrat sai kawai Hajiya Lamrat ta miƙe tana salati. Tashi Alhaji ya yi wanda bacci ke cike da idon shi ya ce lafiya kuwa? Hajiya Lamrat ta ce ɗazu bayan fitarka Khadija take ta kuka wai yau garinsu za ta gudu. Shi ne yanzu na ji kamar ƙaran buɗe gate.
Alhaji Ma'azzam ya katse ta ya ce, kin san an yi haka, me yasa baki faɗa min ba sai yanzu? Kafin ta yi magana ya miƙe ya fita. Bin bayan shi ta yi da sauri, yana fita ya nufi hanyar gate. Ta ce, Alhaji, mu fara duba part ɗinta, idan ba ku ganta ba sai mu fita waje mu gani. Da sauri ya yi part ɗin Nana ɗin. Abin mamaki kuma yana tura ƙofar ya ga abin da a buɗe. Da sauri suka ƙarasa bedroom ɗin Nana. Sagir ya gani yana cewa, Allah ya isa tsakanina da ke Khadija, ni ba ɗan iska ba ne, ya ma za a yi ki neme ni ina matsayin ɗan mijinki? To wallahi ba za ta taɓa cin amanar uncle ba. Mutuwar tsaye Alhaji Ma'azzam ya yi. Mutuwar tsaye Alhaji Ma'azzam ya yi, banda bugawa babu abin da ƙirjin shi ke yi, ya yi matuƙar kaɗuwa. Khadija matar shi wacce yau ya ɗau son zuciya da son duniya ya ɗora mata kuma yake mata kallon 'yar shi, yau ita ke neman ɗan yayar shi Sagir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya fito a irin shirye-shiryenmu zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.